Fara sa shi a cikin lahadi, wato shi kabari kan kashi biyu ne da aka yi da wa musulmi, ko da ya masa shakku ko a yi masa lahadi. Lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya rasu, ko wanda ya akwai wanda ya biya, akwai wanda shi ya biya aka shakku, akwai wanda ya biya aka lahadi. Aka ce aika duk biyun su, wanda ya fara zuwa sai wani wani yana nuna duk biyun ya halatta. Wani lokaci kawai ya danganta da yanayin ƙasa da za a haƙa ɗin da yanayin guri ɗin, kowanne yana da irin nasa amfani. Ba na su sama sai mai lahadi ya fara zuwa sai aka masa, kuma dama Larabawa sun fi lahadi saboda yanayin ƙasar. To shi sa lahadu in aka ƙasashen Larabawa inda suke da sahara sai suke shi ne zai fara jingina shi, to kaga za a saka shi a cikin alƙibla, bangon alƙibla. Sannan wanda za a sa daga baya sai a saka shi kuma bayan sa. Qaddamahu fil lahd, sai fara saka shi a cikin kabarin lahd. Wa qala, ya ce, yawm al-qiyamah. Dafnihim bidima'ihim, kuma aka ya ce abin da su haka yanda suke da jina-jinan da aka yi musu a wajen yaƙi, abin ne su haka da jinin su. Walam yusalli alaihim, bai musu sallah ba, ce saboda sallah neman gafara ne ake ko a neman cetonsa ake ne, shi ko wannan shahidi ne. Walam yuqsalu, sannan ba za a yi musu wanka ba saboda da jinin su haka nan za a binne su. Hadha hadithun sahih, wannan hadisi ne ingantacce. Wa ruya an Sa'id bin Jubair عن ابن عباس قال أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم بقتلى أحد أن ينزع عنهم الحديد. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kawai ya umarni shine duk wani ƙarfe da yake jikin su, kamar waɗanda suka sa silke, rigan ƙarfe wacce za ta hana sara a jikin mutum. Don akwai irin wannan, wani ana sa a wuya, wani ana sa duk jiki a yi riga da shi, wani ana kifawa a ciki ko ƙirji ko baya inda zai zama makasa. To inda wannan karfen a jikinsu a cire shi. Wal julud, ko kuma fatu, akan yi kira gama a saka mutum ya sa rigar fata, saboda ita ma ba kowace takobi shi take iya ratsa ta ba saboda ƙarfin fata, ƙarfin kirgi. Wa an yudfanu bidima'ihim wa thiyabihim, Annabi sallallahu alaihi ya umarni kuma a binne su a cikin jinin su yadda aka yi musu jina-jina, wa thiyabihim, a kuma binne su cikin tufafinsu da suka saka a jikinsu. Kawai in ya zama sun saka irin tufafin da yake na ƙarfe a cire, in ya sun saka tufafin da yake na kiragu a cire. Qala rahimahullah, Imam al-Baghawi rahimahullah ya ce, hadha huwa sunna fi shahid, wannan ita ce tanadin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama dangane da wanda ya mutu shahidi. An yunza anhu al-fira, a cire masa fata mai gashi, fatan da aka busar da ita aka sana'anta wani abu da ita, to ita ce fira. Ina an ne kamar yadda ake buzu, kaga ana jeme fatan a gyara ta, amma kuma gashin yana jiki, to fira kenan. Yan ce kuma julud ita ce wacce aka jeme ta aka cire gashi, kamar wanda ake takalma da sauran abubuwa. Wal julud, da kiragun da aka jeme su, wal khifaf, da khuffi da suke yake jikinsu, wal asliha, da duk wani makami da yake tare da su. Wa yudfanu bima alaihi min thiyabil amma, sai a binne su da tufafinsu da yake jikinsu, tufafin da mutane suke sawa. Wattafaqa al ulama, malamai sun yi ittifaki, sun hadu akan ala anna shahid al maqtul fi ma'rikati al kuffar la yughsal, cewa shahidin da ake magana wato shine shahidin da ya rasu A fagen fama na yaƙi da kafirai. Wannan shine shahid first class. Shine in ana magana shahid, shine kalmar take zuwa a kansa farko, duk da cewa ba shi kaɗai ne shahidi ba. Kuma wannan da ita ce fahimtar sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wata rana Annabi sallallahu alaihi ya taɓa tambayar sahabbansa, ya ce: "Ma ta'udduna shuhada fikum? Me kuke tunani? Su waye kuke tunanin shahidai a cikin ku? Su waye kuke lissafa su a matsayin shahidai?" Sai sahabbai suka ce wanda aka kashe shi a fagen fama na yaƙi fi sabilillahi man shine shahid. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Idan shuhada wa ummati laqalil." Inda haka ne kenan shahidai a cikin al'umma ta yanka ɗan ne. To da in an haɗa yawan al'umma aka ce a haɗa kuma yawan shahidai, mutum nawa ne? Baya baya. Yace yan kaɗan ne. Shine sai irgo wasu, ya ce duk su ma shahidai, duk su ma sunan su shahidai. To amma tunda kaga ga ma da abin da sahabba Annabi sallama suke magana, kuma ayan Qur'ani da ta zo ta nuna cewa wanda aka kashe su fi sabilillah, sai ta yi magana shahidai a wannan ɓangaren. Kamar Annabi sallama ya ce abin ya fi haka yalwa, abin ya fi haka buɗewa, cewa ba iyaka su ne kaɗai shahidai ba. Amma hukunce-hukunce suna nuna cewa hukunce-hukuncen shahidi ya kaɗaita ne, ya keɓanta da shi wancan na farko wanda ake magana, wanda dama shi ne asali mai kalmar, kafin a kalmar ta yi yaɗo ta sami sauran mutane, saboda falala da rahmar Ubangiji, wa rahmati wasi'at kulla shay. Wa ikhtalafu fi salati alai, malamai sun karu junan su ilimi dangane da yi masa sallah. Fa dhahaba aktharuhum ila annahu la yusalla alai, mafi yawan su sun tafi akan cewa ba za a yi masa sallar janaza ba. Wa qawlu ahli al-madina, wa bihi qala Malik wa Shafi'i wa Ahmad, duk gaba ɗaya sun tafi akan haka. Wa dhahaba qaumun ila annahu yusalla alai, wasu ka ce za a yi masa sallah. لأنه روي أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى على حمزة، وهو قول الثوري وأصحاب الرأي، وبه قال إسحاق. جاء رويت أي كان النبي صلى الله عليه وسلم وحمزة سيد الشهداء صلى. Saboda haka Sufyan Thauri ya tafi akan wannan da Hanaf, kuma Ishaq bin Rahawayhi ko Rahuya shi ma ya tafi akan haka. Wa ta'awwala al-awwaluna ma ruwa min salati ala Hamza. Waɗancan masu ra'ayi na farko, waɗanda su ne gungu, su suka fi yawa, suka ce a wannan abin da ake nufi shine ya yi masa addu'a. Waja'alaha bi ma'anar du'a, suka nuna cewa abin da ake tunani cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa Hamza sallah, ba sallah ba ne ta jana'iza, addu'a ne ma. Kama ruwa an Uqba bin Amir qala salla an-nabi sallallahu alaihi wasallam ala qatla Uhud ba'da 8 sinin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je addu'a wa waɗanda aka kashe su a yaƙin Uhud, dama kaga musu makabartar su daban a wurin, bayan shekara 8. Kal muwaddi' lil ahya'i wal amwat. Annabi sallallahu alaihi yayi wannan addu'a ne a lokacin da dab da barinsa duniya, ya zama kamar yana ban kwana ne, kamar yadda yayi wa abubuwa da dama ga masu rai wanda suke nuna cewa tafiyansa ta kusa. Ai an ƙirga abubuwa da yawa wanda Annabi sallallahu alaihi da yawan su sai daga baya ake gane su. Ko da aka yi Ashura, ya ce in muka rayu, in mun rayu har zuwa shekara mai zuwa, to za mu la'asuman tasi, za hada da 9 ga wata ne. A Hajjatul Wada yayi mutane magana, yayi magana, ya faɗi wannan, ya faɗi wannan, ya faɗi wannan, ya faɗi wannan, sai yawa mutane fa wadda'an nasa, sai wa mutane ban kwana. To daga maganan sa ma aka gane cewa wannan magana ta ƙarshe ce. Wasu na jin cewa magana ce ta ƙarshe, kuma ta zama magana ta ƙarshe ne. Sannan ga ayoyi da suka sauka wanda suke nuna al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Aika Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kare kenan, sai tafiya ko. To haka yi wa ma mamata shine ya je musu wannan addu'a din, kamar su ma yayi musu bankwana. Waqtalafu fi man athkhina fil ma'araka. Sun tattauna malamai tsakanin su, sun karu junan su ilimi dangane da mas'alar a ce to mutum an ji masa rauni a wajen yaƙi, fa humila bihi Ramaqun famata ba'da, aka ɗauke shi da rauninsa aka komar da shi gida, aka ji ana jiyansa, bayan ɗan lokaci kuma sai ya rasu. Hal yughsal wa yusalla alaihi am la? Ana shi ma zai shiga cikin wancan hukunce-hukuncen na shahidi ko kuwa zai shiga cikin hukunce-hukuncen wanda ya rasu a gida? Wa dhahaba qaumun ila annahu yughsal wa yusalla alayhi wa bihi qala Malik. Sai tunda ba a can ya rasu ba, ko da ko daga nan ne isa raunin da yayi sanadiyar rasuwarsa, to shi sai ya masa hukunce-hukuncen gida. Wannan bai hana ya samu shahada, amma hukunce hukuncensa kuma zai zama hukunce hukuncen wanda ya rasu a gida ne. Domin wanda ya rasu a wajen yaƙi, ko da kuwa ba a yi masa rauni ba, ana ɗaukan shahidi. Da a ce ana cikin yaƙi wani sai kwanan sai ya ƙare, kawai sai ya faɗo daga doki sai ya rasu, to shahidi ne, kuma hukuncin da za a yi masa hukuncin shahidul ma'araka, saboda wurin ya rasu, ba wani ne ya sake coke shi ko ya masa wani abu ba. Saboda haka haka nan wanda ya je aka yi masa rauni, raunin ya sa ba a kashe shi ba, sai aka ɗauko shi aka dare shi gida, bayan lokaci sai ya rasu, shahidi ne, amma za a yi masa hukunce-hukuncen wanda ya mutu a gida. Saboda haka abin da Imam Malik yake. Wa fil hadithi dalilun ala annahu yajuzu dafnu al jama'ati fil qabr al wahid. Wannan hadisi yana nuna cewa ya halatta abin ne mutane da yawa a cikin kabari ɗaya. Wannan yana iya zama saboda wahalan haka kabarin. Akwai guri da yake misali mai dutse mai kamfa, an ce ga kuma mutane da yawa sun mutu ko mutane da yawa suna mutuwa. Ya an ce haka wa mutane mutum biyar shida kabarinsu kowa daban, za a jigata, za a ɗauki lokaci. To ana iya haka babban guda ɗaya da a saka mutane a ciki, ana iya yin haka. Ko kuma ya zama wato kamar wasu ƙasashen da sai an siyi, ƙasashen kafirai ne inda musulmi za su binne ɗan uwan sai sun siyi ƙasa. In ya zama siyan ƙasar da yawa da za a yi wa kowa kabari zai wahala, sai a sai guri ɗaya a haka kowa a saka shi a ciki, musamman an samu mutuwar mutane da yawa a lokaci guda. Wannan an yi haka a wasu makabartun lokacin da Allah ya jarabce mu da fitinan Boko Haram na masallacin Juma'a cikin gari, saboda mutane da yawa sun rasu a lokacin. So akwai waɗanda aka haka musu, musamman akwai waɗanda ƴan uwa ne ko abin nan wa da ƙani ne ma, sai aka yi musu kabari da aka saka su. To in an sami yanayi irin wannan, ana iya a yi kamar yadda kaga lokacin gashi a Uhud ne, ba cikin garin Madina ba ne, ba Baqi ba ne. To kuma gashi lokacin an yaƙi ma, wanda ma ba kashe shi ba ya me ya jigata. A aka zo aka kuma kowa ya je Uhud ya ga yadda gurin yake, tsandauri ne, wajen dutsuna ne. Ba haka ba za ta zama abu mai sauƙi a wannan gurin ba. Saboda a haka wa mutane 70 da wani abu a kabari daban-daban daban-daban zai yi wahala, musamman a yanayin da ake ciki da yanayin su waɗanda za su haka kabari ne. Saboda sai aka haka, aka ringa haka kabari, ana binne mutane biyu ko mutane uku a haɗe. Wa yuqaddam ila alqiblati afdaluhum, ana gabatar da wanda yake mafifici a cikin su zuwa ga alqibla. Ruya an Hisham bin Amir qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam yawm Uhud: ihfiru wa awsi'u, sai ku haka kabarin, sai ku yalwata shi, wa ahsinu, ku kyautata shi. Wa yurwa wa a'miqu wa ahsinu, ku haƙa shi da zurfi, ku kyautata hakan. Wadfinu al-ithnain wa thalatha fi qabrin wahid, ku binne mutane biyu, mutum uku a kabari ɗaya. Wa qaddimu aktharahum qur'anan, ku fara gabatar da wanda ya fi su hadda da sanin alqur'ani. Famata bi fa qaddima bayna yaday rajulain, ce Hisham bin Amir ce a cikin waɗanda aka kashe a Uhud hadda babansa, ya ce sai aka gabatar da shi shine a gaban wato mutane guda biyu, kamar mutum uku kenan aka binne a kabarin su, sai zama wato ainihin shine na farko, mutum biyu suna bayan sa. Qala rahimahullah, Imam al-Baghawi rahimahullah ta'ala ya ce fa idza wudi'at janazu lis-sala 'alayha, in aka zo aka ajiye janaza dan ai mata sallah, qurriba ila al-imam afdaluhum. Idan misali za a yi sallah mutane 10 ko mutum 20 za a yi musu sallah, to za a duba cewa wane ne mafificin su a ciki, shine za a fara sawa a gaban lima.
روي عن عمار مولى الحارث بن نوفل أنه شهد جنازة أم كلثوم. Cewa Harith Ammar ya halarci janazan Umm Kulthum binta Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. ‘Yar Ali bin Abi Talib, Ali bin Abi Talib, ‘yarsa yana da ya Ummi Kulthum, shakikiyan Hassan da Hussein, shakikiyan su, ‘yar na Fatima radiyallahu anha. To, ya gani, wasu suna ta iyo banza. Wannan fa, Ummi Kulthum, ‘yar Ali bin Abi Talib, shaƙiƙiyar Hassan da Hussein, ‘yar na Fatima, matan Umar bin Khattab. Kuma har yanzu ba su taɓa kore wannan labarin ba. Eh, ba zai koru ba, kawai suna shigo da wasu abubuwa ne. A ce, ai lokacin da aka ce da Umar ya ce yana son ‘yar Ali bin Abi Talib, ita Ummu Kulthum ne, ya ce ka aura min ita. Sai ce ai karama ce. Sai ce haka dai ina so ka aura min ita. Sai ce to ka je zan turo ta ka ganta, in ta yi maka na aura maka ita. Da ya je gida suka koma, Umar ya zo, aka ce ga Umar ya zo. Sai ya ɗauko ta alkyabba sai ba Ummu Kulthum ne, ya ce je ki da ita ki kai wa baƙon nan, ki ce in ta yi masa shi kenan. Saboda haka sai ta zo da alkyabba ta ce gashi in ji babana ya ce ka duba in ta yi maka. Ya karɓi alkyabba ya jujjuya ya jujjuya ya ce ki mayar masa ki ce ta yi min. Na karɓa ta yi min. To daga nan aure ya auru fa. Al-ijab wal qabul. Kafin da ya ce in ta yi maka na aura maka. Yanzu me ya rage? Sadaki a tsarin shari'a ko ba ambace shi ba. Shi ne ake cewa sadakin lam yusamma. Dole ne akwai shi, amma ko an yi aure ba ambace shi ba aure yayi. Shi sa ya ba da sadaki 40,000, dirhami 40,000. Abin da ya rage da ya ce na aura maka ita in ta yi maka shi ya karɓa. Wanda ake cewa na karɓa masa to shi ya karɓa da kansa. Saboda haka ya ce ki je ki ce min ta yi min, ba ya karɓa ba kenan. Shi sa da ta juya ya riƙe abin zanin ta haka ya ɗaga kafanta. Sai ta fushi, ta je ta ce ya baba ka tura ni wajen, ta ce wallahi ba dan ta gane kuma amirul mu'minin, ta ce wallahi ba dan na gane kai amirul mu'minin ba ne da na karya maka kashin hanci. Sai ta koma gida ta ce baba ka tura ni wajen wani mutum haka nan, wani irin mutum ne wannan? Ka ji abin da ya ce ai mijinki ne. Kuma ta yi shiru, wadda ce a ai ba ta yancin ta zaɓa ba ba kaza kaza kaza. Shi sa da aure yake da albarka. Saboda da aure an ɗauke shi ibada kuma akwai biyayya ga iyaye. Yanzu kuma Bature ya ce wai aure contract ne. Contract. Ah, kaga contract da aure akwai bambanci. Contract, in muka yi contract da kai, ka yi min kaza in baka kaza. In baka yi kaza ba, ba zan baka kaza ba. Haka aure yake? Da haka aure yake. So da Bature ne kawo wanda yake so ya cusa shi a cikin al'umma, wai aure contract ne. Aure ba contract ba ne ba. Mu aure ibada ne. Aure ibada ne. Dan mace ba ta yi wani abu ba na haƙƙinta, ba hujja ba ne kai ka ce ba zan miki kaza ba, zan miki kaza ba, ai ke ma ba ki yin kaza, ba ki yin kaza. Ko ke a matsayin ki na mata, miji bai miki kaza, bai miki kaza, ba ki da hujjan ki ce ke ma ba za ki kaza, ba za ki kaza. Wannan shine contract. Ko kuma ba contract kuke ba, ibada kuke. Da abin da kike yi din, waye umarce ki ki? Miji ya sa kike? Waye sa ta? To Allah kike bujirewa. Kai ma abin da Allah ya sa ka kai mata, in ka ki mata, ba ita kake munanawa ba, Allah kake bujirewa umarninsa. Kaga wannan ya saba da contract. To daga aure ba contract ba. To shine a nan ne wato sun tabbatar dai da labarin. Saboda shi gashi nan ya daga abin sai su kawo suka a nan. Ya ce to wannan sukan da kuke yi, alhamdulillah, tunda dai kun tabbata akwai labarin, kuna nema dai ku cin. Ba ku tabbas taɓa korewa cewa Umar bin Khattab ya auri Ummu Kulthum ba, ‘yar Aliyu bin Abi Talib. Ba su taɓa korewa ba. Sai dai su kawo waɗannan soke-soken nasu. To yanzu saboda Allah abin da kuke faɗa ɗin nan, Aliyu bin Abi Talib Ya yi irin wannan auren wa Umar bin Khattab. To yanzu in dai abin da kuke faɗa gaskiya ne, to laifin Aliyu bin Abi Talib ya fi na Umar. Ya fi na Umar, saboda ya san waye Umar bisa bayaninku, ya aura masa kuma yarsa. Laifinsa ya fi na Umar. Umar yana da laifi yadda kuke faɗa, to ga Aliyu bin Abi ya ɗauki yarsa ya bashi. Kaga ai laifinsa ya fi na ko yadda kuke suke cewa ai an canja Qur'ani bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, a Qur'ani bai cika ba, bai a ce to Ali bin Abi Talib fa yana nan akai lokacin Abubakar Siddiq akai, ai yana nan ko lokacin Umar yana nan, lokacin Uthman da aka zo aka ƙara yi aka tabbatar da nuskha Uthmaniyya, Ali bin Abi Talib yana nan ko bayana? To ku kawo mana maganansa wanda ya fito iyaki ko isoki wannan hada Qur'anin da aka yi, ko ku kawo mana Qur'aninsa wanda yake nuna shi ga nasu cikakke. Idan ɗayan biyu kenan, ko dai Ali bin Abi Talib ya san an yi wannan abin ya kame bakinsa ya shiru, hasha li Ali an yaskuta ala dhalik, ba yanda za Ali bin Abi Talib ya shiru, kai ba ma yanda za a yi saɓani su sallama ba da aka san su sai kama bakin su, ko da Umar da Uthman da Ali da Abubakar duk sun yadda da wannan su huɗu, in dai ba daidai ba ne ba. Mace ce fa Umar ya ce daga yau an mai da sadaki kaza, ba kada wanda ya sake ba da sadaki ya wuce kaza. Wata mata ta ce, Umar, ya Allah ta'ala ya ce wa ataitum ihdahunna qintara, sai kuma ka zo ka ce ka a ba su. Umar ya ce kai, duk ma mutane sun fi ma Umar fiqihu. To in mace Umar zai yi abin da ya saba wa wani abu da shari'a ta tabbatar, mace ta yi masa magana, to ina ga maza? Ya ga wannan surun bahana ne kawai, surutai ne na shirme waɗanda suke yin su sau da yawa ba sa ma tunanin cewa akwai abin da yake warware duk wannan maganar da suke. In sun faɗi wani ƙuduri guda ɗaya, akwai abu guda 10 da yake warware wannan maganar tasu. Da zarge-zarge ne waɗanda suke ba su da tushe, ba su da makama. Ali bin Abi Talib dan uwan Umar bin Khattab ne, tare suka taimaka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma a tsakankanin sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam, in wani abu na kuskure gaya musu suke, ko a wannan tsakiyar nasu su hudin khulafa'ur rashidun, ko ma wani daga waje ma zuwa yake ce an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, wannan ba daidai ba ne. To inda akwai wani abu a Qur'ani wanda aka yi shi ba daidai ba, sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan lokacin, ba fa bayan shekara 50 ko 70 ne da rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi wannan abin ba fa. To ya zai a ce duk sa katankafanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam duk sun ga an yi wannan abin, su kame bakin su su shiru? Wani abu ne da ba zai yi ba. Imra'atu Umar bin Khattab, mai ɗakin Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Wa ibnuha Zaid bin Umar, ta haifar masa da mai 'ya'ya biyu, da Zaid bin Umar da Ruqayya. To an ce na halarci janazan da aka yi wa ita Ummu Kulthum din da ɗanta Zaid bin Umar, dan Allah sai kawo ranar rasuwan su rana ɗaya. Ita rasuwa ta a gida, shi kuma Zaid kashe shi aka yi. Kashe shi aka ya je wani sulhu da wasu mutane da suka yi rigima, sai ɗaya daga cikin masu rigiman kuma ya afka masa, ya soke shi har ya rasu. To sai zama ranan kuma mahaifiyarsa kuma ta rasu, Ummu Kulthum. Da shine ya ce ya je wannan janazan, fa ju'ila al-ghulamu mimma yali al-imam, sai zama an fara sa Zaidun a farkon gaban liman, wa fil qaumi, sannan aka sa shi ita mahaifiyarsa. Kaga da ita da Zaid wanne yafi daraja? A Ummu Kulthum. Ummu Kulthum mana ita tsakanin darajar Zaidu da zaka yi magana, ai ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To ai kafin ta tabiye kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kan na Fatima, sai ya bi tawa ta Ummu Kulthum, da ita ce ta haife shi ko? A ce shi Zaid Ummu Kulthum ce ta haife shi, Ummu Kulthum Fatima ce ta haife shi, na Fatima Khadija ce ta haife ta. Yan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga inda zai biya kai wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya bi ta Ummu Kulthum, saboda haka tana gaba da shi. Amma kuma wajen janaza sai zama an saka shi tukunna. A nan ana so a faɗi wani bambanci da hukuncin bayani baya cewa aka yi ana kaddamar da afdaluhum. To idan in ka zo ka ce afdaluhum, Ummu Kulsum ta fi shi. To amma kuma a nan akwai hukuncin namiji da mace.
Shi kuma shi namiji ne, ita kuma mace ce. Saboda haka sai a kaddamar da shi a matsayinsa na namiji. Fa ju'ila al-gulam mimma yali al-imam wa fil qawmi Ibnu Abbas habrul umma. A cikin waɗanda suke sallan kuma Abdullahi dan Abbas yana nan, wa Abu Sa'id al-Khudri, Abu Sa'id al-Khudri yana nan, wa Abu Qatada wa Abu Huraira, duk suna nan. Ay fa qalu huwa hadhihi sunnah. Yawa, haka shine koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine sunna, cewa koda macen tana da daraja, koda macen tana da matsayi fiye da shi namijin, to yanzu namiji za a fara sawa kafin mace. Wa an Uthman wa Ibn Umar kanu yaj'aluna ar-rijala mimma yali al-imam wa an-nisaa mimma yali al-qibla. Da suna saka wato namiji ya zama shine a farko gaban liman, sannan mata kuma sai a saka su daga gaba inda yake bin alqibla. Wa fi dalilun aidan, Imam al-Baghawi ya ce a cikin wannan hadisin da aka karanta akwai dalili kuma da yake nuna cewa ala anna al-akfana idza daqat, idan abin da za a nade mutane likafani ko abin da za a nade mutane ya zama yayi karanci, jaza an yukaffana al-jama'atu bi thawb al-wahid, ana iya tattara mutane da yawa a cikin tufafi guda ɗaya, musamman su shuhada ana binne su ne da tufafinsu, ba za su kaga ba mutane ne haka nan santrantan ɗinsu ba. To sai zama ana iya sassaka mutum biyu, mutum uku, a haɗa su, a naɗe su da abu ɗaya, a saka su a cikin kabarinsu. Wa qad ruwiya an Ibn Shihab an Anas bin Malik qala ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala Hamza yawm Uhud. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo kan inda aka kashe Hamza ranar Uhud. Fa waqafa alai, ya zo ya tsaya a kansa, wanda dama shi wanda ya kashe shi din, shi abin da ya kawo shi yaƙi kenan. Abin da ya kawo shi yaƙi kenan saboda ya kashe Hamza. Duk abin da ake fafatawa da aka yi, shi bai ba ma ya shiga cikin yaƙi. Kawai yana ta dako ne, yana kwantan ɓaunawa Hamza bin Abdul Muttalib radiyallahu anhu. To shine ya sami dama ya kashe shi, ya kashe Hamza bin Abdul Muttalib. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo kan inda Hamza yake kwance, fara'ahu qad muthila bi, yaga an yi fata-fata da shi, an farka cikin sa ma, kayan cikin sa waje, da idanuwansa an faffasa su, an dai masa ba kyan gani. Faqala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, laula an tajida Safiyatu fi nafsiha, ba dan kada Safiya ta ji damuwa a ranta ba. Wannan Safiyatu binta Abdul Muttalib, Safiya yar uwar Hamza ne, ita ta je yaƙin. Ko kaga yar uwar Hamza ya wato goggo ce ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da yar Abdul Muttalib ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma dan Abdullah ibn Abdul Muttalib ne. Saboda kaga goggo ce ta amma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ammominsa guda shida ne, amma malaman sira da yawa sun tafi akan cewa ita kadai ce ta musulunta. Wasu kuma suka ce guda biyu da Atika. Atika ma an ce ta musulunta. Saboda haka sai zama ita ta musulunta, ta yi hijira, ita ce ma baban Zubair bin al-Awwam, ita ce mahaifiyarsa. To sai ta je wajen yaƙi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ba dan in an bar Hamza a nan gurin, wato Safiya ta zo ta gan shi, hankalinta zai tashi in ta ga yadda aka yi masa, hankalinta tajidu fi nafsiha, laula an tajida Safiyatu fi nafsiha, ba dan Safiya bintu Abdul Muttalib za ta samu damuwa ta tashin hankali in ta ga yadda aka yi wa Hamza ba, la taraktuhu hatta ta'kulahu al-afiya, da na bashi har tsuntsaye da dabbobin daji su zo su cinye shi kawai. Hatta yuhshara yawm al-qiyamati min butuniha, ya zama na ranar alkiyama Allah madaukakin sarki shi ya fito da shi maimakon daga cikin ƙasa, ya fito da shi daga cikin dabbobi. Badruddin al-Aini da yake sharhin Sahih al-Bukhari ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗi mai hikimar haka ba, kuma iya ya ce iya bincikensa bai gano menene ko ya ga wani malami da ya magana cewa me hikimar a bashi tsuntsaye su cinye shi ba, me hikimar ka abin da shi a bashi tsuntsaye da dabbobin daji su cinye shi.
Duk da cewa an sami wasu daga cikin malam sun yi iya ƙoƙarin su na su fahimto, tunda Annabi sallallahu alaihi bai faɗa ba, bai ce saboda kaza kaza ba, ya ce dai a ranar alkiyama a fito da shi daga cikin tsuntsaye da dabbobi ne. To menene hikimar haka? Menene Annabi sallallahu alaihi bai faɗa ba? Shi yasa shi Badr Din al-Aini ya ce wannan ba san me hikimar haka da Annabi sallallahu alaihi ya faɗa ba. To sai a bar shi haka, yafi zaman lafiya. Wa qallat thiyab, ya zama wato tufafi sun yi kaɗan. Wa kathratul qatla, ga kuma waɗanda aka kashe da yawa. Fa kana ar-rajulu war-rajulani wath-thalathatu yukaffanuna fi ath-thawb al-wahid, sai ya zama mutum ɗaya, mutum biyu, mutum uku ana haɗa su a musu kafani guda ɗaya. Thumma yudfanuna fi qabrin wahid, sannan kuma a binne su a kabari ɗaya. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yas'alu anhum ayyuhum aktharu qur'ana. Annabi sallallahu yana tambaya waye yafi yawan Qur'ani. Wa yuqaddimuhu ila alqibla, sai fara sashi a gaban alqibla. Fa dafanahum wa lam yusalli alaihim, ya binne su bai musu sallah, bai musu sallah. Wato tashi hankalin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga da ya ga Hamza ba kadan ba ne. Shi sa a lokacin ya faɗa shi, duk randa muka sami dama akan Qurayshawa da suka yi wa Hamza haka, to a madadin Hamza ɗin nan sai na yi wa irin Qurayshawa masu kaman Hamza, sai na yi wa mutum 30 irin wannan abin da suka yi. To ran da suka shiga Makka, Fathu Makka, ba ga lokaci ya zo kenan. Yasa aka ce aka ji wani yana cewa wallahi daga yau babu wani abu Qurayshawa, daga yau babu wani abu Qurayshawa, Qurayshawa sun kare, Qurayshawa kafiran da basu sun kare, saboda ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da rundunar da ba za su iya fuskantar ta ba ma. Kaga sun shirya sun fito, wani ya zo ya ce musu kun ga ku koma, wannan rundunar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tafi da ita ba wanda za ku iya tunkarar ta bace ba. Ku je inda ragowan kwana a sulhunta ya ga kun ajiye makaman ku, kun zauna kun mika wuya. Wannan zai iya sawa ya zama watakil da sauran kwanan ku a gaba kenan, sai a ku ci gaba da rayuwa. Amma dai ba za a iya so kaga sun yadda kuma hakan da suka gani suka ce eh, haka ya kamata. Suka koma suka ajiye makamansu. To sai ga Annabi sallallahu alaihi ya shigo, sai zama wancan waɗanda suka ji wannan maganar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa sun ga cewa to da yau me zai faru? Aga ga Hamza kawai aka ɗebi mutanen iya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kashe mutum 30, sauran sahabbai fa. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya abu ba koyi da laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana ba. Kai kana cikin su mutum nawa zaka yi wa? Eh, shi ka gani ya ninka sau 10, ya kashe ya yi wa mutum 300 da irinsa. Da ga duk waɗannan ƙwarshen an kowa ya ɗauke da zai ɗauke 300, wani ba zai samu ragowar da zai karasa da su ba ko? Sai Allah ta'ala ya saukar da fa in aqabtum fa aqibu bimithli ma uqibtum bi wa man itada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma i'tada alaikum. Adalci na musulunci. Daga dai ga abin da aka ce, a'a, mutum ɗaya suka yi wa, koda za ku yi irin wannan to za ku yi wa mutum ɗaya ne. Ba yadda dan sun yi wancan shikenan ka zaka ce kayi wa abin nan, kayi wa wasu kuma abin da ya wuce wannan ba. To kuma ma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza bu fa antum mutlaqa, sallallahu alaihi wasallam. Wani abu da ba taba ganin sa a duniya ba, tarihi bai taba hakaito karamcin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kau da kai da haƙuri da yawa Quraisha da ya zo Makka. In ka kwatanta da su yadda suka yi masa da sahabbansa, yadda suka takura musu, suka tsananta musu, suka musguna musu lokacin da suke nan, suka sa su dolan doliya suka ban Makka. Annabi sallallahu alaihi zai fita ya ce wallahi Allah ya sani ba ƙasar da nake so nake jin daɗin zama a cikin ta in ba ke ba Makka, ba dan an fitar da ni ta ƙarfin tsiya ba da ba zan fita ba. Yau kuma gashi ya dawo cikin izza da karama, wanda in kai ne ka ce to wane ma yana nan ko ga wane can, ga wane da ina hango ka wane, ga wane, ga gidan wane, ga kaza ga kaza. Da saboda haka su sun yi din kuma ba sai ba su yi ba, ai ba abin da za a musanta ba ne, ga dama ta samu, amma manzo Allah sallallahu alaihi ya afwa ya rabu da su kuma ko. To kaga kuma sakamako din, idza jaa nasrullahi wal fath Wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Zau kowa ya gane cewa ba maganan duniya bace, ba maganan san rai ba ne, magana ce ta Allah, magana ce ta annabta, magana ce ta wahayi. Saboda ka in dai mutum da gaske yake neman gaskiya yake, to ga gaskiyar nan. Wannan abin ya bayyana cewa manzo Allah sama akan gaskiya yake. Domin in dai duniya ce yake nema, ga ta ta samu. Akalla ya ce to kowa ya sa ma fansa, kowa ya fanci kansa, kowa ya je, ko a zo kowa a dinga duba kuɗinsa ana yanke masa hukunci. Ƙananan kuɗi manzo Allah sun zai tara? Ba ƙananan kuɗi zai tara. Amma duk bai wannan ba, ya ce ku je kowa fantum tulaqa, an sallame ku, ba wanda za a kashe, ba wanda za a yi kaza, ba wanda za a yi kaza. Amma alqatilu zulman bi ghairi alqital, amma wanda aka kashe shi bisa zalunci ba wajen yaƙi ba, ba yuksal, shi wannan za a yi masa wanka, wa yusalla alaihi, a yi masa sallah, wa in kana shahidan fi thawabi, ko da shi ma shahidi ne, shi ma shahidi ne. Mutum ya tafi neman abincinsa, a kama shi, a je a kashe shi, ya yi shahada. Man qutila duna malihi fa huwa shahid. Mutumin da ya fito ya kare mutuncin sai kare mutuncin al'ummansa, aka kashe shi, fa huwa shahid. Man qutila duna irdihi fa huwa shahid. To amma duk waɗannan tunda zalunci ba fagen fama ba ne aka kashe su, zaluncin su aka zalunta su aka yi aka kashe su, wasu azzalimai ne suka kashe su, to duk waɗannan shahidai ne darajan su, amma hukuncin gudanar da janazan su na mazauna gida ne. Wa in kana shahidan fi thawab, ko da suna da ladan shahidai ne. Fa inna Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu, Umar bin al-Khattab Allah ya kara masa yadda, gusila, an masa wanka, wa kuffina, an sa masa likafani, wa sulli alaihi, an yi masa sallah, wa kana shahidan, kuma shahidi ne. Da shi qutila duna dinihi ne, saboda addinin sa aka kashe shi, da adalcin sa ai sa aka kashe shi, saboda kage shi ma shahidi ne. Amma kuma sahabbai sun sani cewa tunda ba shahidul ma'araka ba ne ba, sai zama an masa wato ainihin abin nan wanka, an masa sulkabani, an kuma yi masa sallah. Wa ruya an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala ash-shahadatu sab'un. Shahada, shuhada waɗanda za su sami certificate na shahada guda bakwai wanda mutum zai same shi ya zama shahidi. Siwal qatl fi sabilillah, baya ga qatl fi wannan kaga babbar shaida ce kai tsaye ko. Al mat'un shahidun, wanda ya rasu sakamakon annoba, ta'un, yan annoba ta zo, duk wanda Allah ya kai karar kwanan sanadiyar wannan annoba din, shi ya zama shahidi. Wal ghariqu, wanda ya dilmiya a cikin ruwa ya mutu, ya zama shahidi. Wa sahibi zatil jam, wanda yake ciwon kwiba-kwiba ya mutu sanadiyar wannan ciwo din, shi ma yayi shahada. Wal mabtunu, wanda ma ciwon ciki ya turnike shi ya mutu, shi ma yayi shahada. Wa sahibul harik, wanda wuta ta ci shi ta kama shi ya mutu, yayi shahada. Wallazi yamutu tahta al hadam, wanda ma ya rasu sakamakon ruguzowar gini, ya ruguzo masaka ya rasu, shi ma yayi shahada. Wal mar'atu tamutu bi jum'in, da matar da ta rasu akan gwiwa, ce matar da ko tana naƙuda ta rasu, ko kuma ta haihu sakamakon haihuwar ta rasu, to duk ita ma ta yi shahada. Wasu malaman suka ce kuma wal mar'atu tamutu bi jum'in, matar da ta rasu bata taɓa yin aure ba kuma budurcin ta yana nan, ita ma ta yi shahada. Saboda ba garama abu ba ne ai ko.
Ba da lada.
Wasu suka ce matar da ta rasu ranar juma'a bi jum'in shine matar da ta rasu a kan gwiwa, ko kuma matar da ta rasu wato bata taɓa yin aure ba kuma bata taɓa yin zina ba. Da ɗan lokaci bata yi aure ba, ta samu ta yi aure ba, kuma bata taɓa zuwa ta yi wato ta sadu da wani ko ya ta bari wani ya sadu da ita ba ta hanyar aure ba, dan bata taɓa yin aure duk ba. Wa qila al mar'a, aka ce tamutu wa lam yamsasa rajulun bi jum'in, yuridu al mar'atu tamutu wa fi batniha walad, matar da ta rasu ko dai kafin ta haihu ko bayan ta haihu.
Wa qila hiya al-mar'atu tamutu wa lam yamsasha rajulun fa huwa wa ha'ula'i shuhada. Matar da ta rasu bata yi aure ba kuma bata taba saduwa da wani mutum. Wa ha'ula'i shuhada'un fi thawabil akhirah wa fardu ghusluhum was salatu alayhi baqin. Waɗannan a yi musu wanka, a sa musu linkafani, a yi musu sallah, duk hukuncin waɗannan hukuncen suna nan a kansu, duk da cewa su shuhada ne. Wal maqtul fil hadd yuqsal wa yusalla alayhi inda akthar al ulama. Wanda ya rasu wato sakamakon aka kashe shi haddi, yayi abin da ya haddi ya nuna a kashe shi, ko ya kashe wani shi ma aka kashe shi, ko ya ji abin da ya kamata a kashe shi, waɗanda suke fito su yanke hanya ne, abin nan su tare hanyar su kashe mutane, ko su zo su ɗauki mutane su je su tafi da su cikin daji sai an biya kuɗi, duk waɗannan hukuncin su kisa ne. Innal ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqa, kaga duk waɗannan akwai alladhina yas'una fil ardi fasadan sama da su. Sauran hukuncin su Allah ta'ala ya ce an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ard. To in an kashe mutum a sanadiyan wannan, wasu malaman suka ce za a yi masa sallah. Qala Shafi'i la tutraku salatu ala haddin ala ahadin min ahli al-qibla barran kana aw fajiran. Ba za a bari yin sallah ga wanda ya mutu in dai musulmi ne ba dan an yi masa haddi, ko mutumin kirki ne ko ma fajiri ne, ba za a ki masa sallah ba dan haddi ne yasa aka kashe shi. Waqtalafa ashabuhu fi man qutila fi tarki salah. Amma ashab Shafi ɗalibansa sun tattauna su kuma akan wanda aka kashe shi fa saboda ya bar sallah. Bal aktharuna qalu yusalla alai, wasu da yawan suka ci shi ma da ai masa sallah. Wa qala az-Zuhri yusalla ala man yuqadu minhu wa la yusalla ala man qutila fi rajmin. Ce za a yi sallah ga wanda aka yi masa qawat, shine ya kashe wani aka zo aka kashe shi shi ma, amma ba za a yi sallah akan wanda aka yi masa rajmu ba. Wa qala Malik, Imam Malik ya ce man qatalahu al-imam fi haddin fala yusalli alayhi al-imam. Wanda aka kashe shi a haddi to kada liman ya masa sallah, kada liman ya masa sallah, sauran mutane ne su yi masa. Wa yusalli alaihi ghayruhu in sha'a, wasu su je su yi suna so. Lima ruwiya an Abi Barzah al-Aslami anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lam yusalli ala Ma'iz bin Malik. Annabi sallallahu alaihi wa Ma'iz sallah wa lam yanha an salati an alai, amma kuma bai hana yi masa sallah din. Qala rahimahu, kai shine wanda aka yi masa haddi. Qala rahimahullah wa sahihu ma ruwiya an Jabir anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala lahu khairan wa salla alaihi. Amma abin da yake mafi inganci shine abin da aka rawaito daga Jabir cewa ya faɗi alkhairi a kansa kuma yayi masa sallah, kuma yayi wa Imbijaniya ma sallah ko da Umar bin Khattab ya ce atusalli alaiha wa hiya zaniya, ya Rasulullah zaka yi masa sallah kuma bayan ga abin da ya sa ma aka kashe ta. Yace wallahi laqad tabat tawbatan law wuzi'at ala ahli almadinati lawasi'at. Ce wannan mata ta yi tuban da za a ɗauko tuba a raba 'yan Madina masu ta ishe su. Ce akwai tuban da ya kai ta ba da kanta ga Allah madaukakin sarki. Waye ya zo ya ce ta yi zina? Waye? Amma in a wajen a gaban liman, in a wajen saka a kabari ne ya zama mafificin shi ne aka fara sawa, sannan kuma aka bi bayansa da wanda yake mabiyinsa, sabanin yadda ake yi a wajen sallah. Qala Shafi'i wa balagana anna ta'iran alqa yadan bi Makka fi waqa'ati al-Jamal. Labari ya iske mu cewa wani lokaci wani tsuntsu ya zo ya saki wani wato gabar mutum, hannu ya subuce a bakinsa ya fado. Inda gawaki suke kaga tsuntsaye suke zuwa su ci. To wani tsuntsu ya ɗauko wani hannu yana tafiya sai ya zama hannun ya subuce lokacin da aka yi yaƙin Jamal, ya subuce ya faɗo a Makka. Fa'arafuha bil khatim, sai mutane suka gane hannun nawaye sakamakon zoben da yake hannun. Fa ghassaluha, sai suka yi masa, suka wanke hannun, wa sallu alaiha, suka yi masa sallah. Anan yana nuna cewa inda gaban mutum wani yanki na mutum ma za a same shi, ko da mutumin da ce ai yayi hatsari ya ratattake ko wani abu mai kama da haka, amma ba a sami komai nasa ba sai hannu ko sai kafa, sai a zo a yi wa kafan wanka, a sa mata likafani, a masa sallah. Ba kafa za a yi wa addu'a ba, shi za a yi wa addu'a gaba ɗaya. Amma wannan abin da ya samu shine ragowar gabansa ko hannunsa, sai a sa sai a masa sallah.
Waqtalafu fi salati ala man qatala nafsahu, sun tattauna kuma dangane da wanda ya kashe kansa. Fa dhahaba aktsaruhum ila annahu yusalla alayhi, wa kana Umar bin Abdul Aziz la yara salata alayhi. Umar bin Abdul Aziz ganin tunda da ya kashe kansa ba za a yi masa sallah. Wa bihi qala al-Auza'i wa qala Ahmad la yusalla alayhi, la yusalli alayhi al-imam. Liman dai na gari ba zai masa sallah ba, sai a samu wani cikin mamu ya jagoranci sallah. Wa yusalli alaihi ghairu, wani sa ne zai masa sallah. Wa ihtajju bima ruwiya an Jabir bin Samura anna rajulan qatala nafsahu falam yusalli alaihi an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Wani mutum da ya kashe kansa, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai masa sallah. Qala Ishaq al-Hanzali inna ma lam yusalli alaihi ta'dhiran lin-nasi an mithli ma fa'ala. Abin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai masa sallah ba, saboda aiwa mutane gargaɗi dangane da aikata irin abin da ya aikata. Shi sa har yanzu ya kamata ce in wani mutum aka gani ya fice a shedanci da tantiranci, mulhidai da wanda suke fitowa su nuna ba Allah, su ci mutuncin addini, suna yin addini ne wata kawai saboda sun sami kansu a ciki. Wani lokacin ba su so a danganta su da addinin musulunci, wani suna danganta kowane irin koma baya a rayuwa da addinin musulunci da musulmai. A wannan ilhad kenan. Suna zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna zagin waɗanda suka fito suka yi fice a irin waɗannan abubuwa. In suka mutu, ko za ya musu sallah, kar ya zama manyan mutane sun je yi musu sallah. Kada malaman unguwar su je, kada limaman unguwar su je, kada kaza da kaza da kaza, a taro ga magarin mutane ce ku je ku yi musu sallah. Kuma a faɗa a ce to wani saboda kaza da kaza mun san shi, rubuce-rubucensa suna nan a cikin Facebook da sauran kafofi, inda yake shi yake sukan addinin musulunci, inda yake sukan bayin Allah, inda yake sukan Alkur'ani, inda yake sukan shari'ar musulunci. Rubuce-rubucensu suna nan a littattafai da jaridu da kaza da kaza da kaza da kaza, da maganganunsa ne a waje kaza da waje kaza da waje kaza. Saboda haka babu wani ahlul fadli da zai masa sallah, amma ba hana a je ya masa sallah ba. Da yan uwansa da suka zame masa dole, da wasu mutanen su je su yi masa sallah, tun da dai ba ce ba musulmi ba ne, wataƙila bai fito fili ba musulmi. Amma inda mutum zai fito ya ridda, ya faɗi abin da yake na ridda ne, ko ya ce shi ba musulmi ba ne, ko ya fita musulunci, haramun ne ya masa sallah, kowane ne ba zai masa sallah. Amma in bai fita ba, ayyuka yake yi na ilhadanci, ayyukansa da abubuwansa da maganganunsa da rubuce-rubucensa duk suna nuna sukan addinin musulunci da izgilancewa musulunci da musulmai. To in ya mutu, kada mutanen kirki ko ɗaliban ilimi kar su je su yi masa sallah, ba malamai ba, ko ɗaliban ilimi kar su je su yi masa sallah. A samu wani wanda zai je ya yi kabbara biyu ko uku ya sallama. Kuma a kashi na ce a fada don wani ya ji. Me ya sa mutum rayuwarsa kullum sukan addini da sukan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya mutu kuma ya zo ya ci moriya addini? Ai bai kamata ba. Addinin da kake ta soka kana ganin ci baya ne, koma baya ne, shi mai da kai baya, shi yana ka ci gaba a duniya. A to me yasa sa ya ci gaba da kai a lahira? Sai a rabu da kai, ka je abin da kake ka zauna a rayuwar duniya kana kururutawa kafirci da yahudanci da fitsara da rashin kirki da sai wa yanzu sai su zo maka su taimaka maka, amma ba addinin da ka soka ba. Ko shi a sosai dan daban da ya addaba al'umma a unguwa, a ba akwai yaransa ba. Kaga in ya mutu ma ba, in shine shugaban dabar, uban daba, ba wani zai zo ya mai gurbin sa ba. To wanda zai mai gurbin nan sai a rasa ko in aka sanar cewa to wani shi yayi kaza, shi jagoranci aka kashe kaza, shi yayi kaza, shi ya je da shi aka je aka hake mana wayar transformer aka je aka siyar da shi, aka je aka yi kaza, aka ai ta faɗan laifinsa, shi yayi wannan. Saboda haka malamai ba su yi masa sallah ba, ɗaliban ilimi ma su ja da baya. Idan akwai sauran yan uwansa yan daba din, su zo su yi masa sallah, su zo su yi masa sallah. Kaga wannan dai ba su iya karanta Fatiha ba. Wasaqtu yusalla alaihi idza mata ba'da an istahalla. Bari idan dai ya an yusa masa rai, Ko ma da aka fito da aka haife shi yayi abin da yake nuna akwai rayuwa a tare da shi, to za a yi masa sallah. Waqtalafu fi ma idza mata qabla an yastahilla. Amma idan ya zo duniya ba tare da ya nuna alamar rayuwa tare da shi ba, wasu malamai sun karu junan su ilimi. Fa dhaba qaumun ila annahu la yusalla alayhi, yurwa dhalika an Jabir bin Abdullah. Wasu suka ce ba za a yi masa sallah ba, an rawaito hakan daga Jabir bin Abdullah wa ibn Abbas. Wa bihi qala az-Zuhri wa huwa qawlu ath-Thawri wal Awza'i wa Malik wa Shafi'i wa ashab ar-ra'i. Wa rafa ba'dhum an Jabir qala at-tiflu la yusalla alayhi hatta yastahilla. Wasu sun daga sun danganta wannan maganar har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya ce jariri dan tayi ba a yi masa sallah har sai ya nuna alamar rayuwa, ko ya atishawa ko ya kuka. Wala sahu annahu mawqufun alayh, amma abin da yafi inganci shine mawqufun ne ba marfu' ba. Wa dhaba qaumun ila annahu yusalla alayhi, yurwa dhalika an Ibn Umar wa Abi Hurairah, wa bihi qala Ibn Sirin wa Ibn al-Musayyib, wa huwa qawlu Ahmad wa Ishaq lima yurwa an al-Mughira bin Shu'bah anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala as-saqtu yusalla aw as-siqtu, as-saqtu aw as-siqt duk bari kenan, yusalla alai, za a yi masa sallah, wa yud'a li walidayhi bil maghfirati war rahma, ayi wa iyayensa kuma addu'an gafara da rahma. Qala Ishaq, Ishaq bin Rahu ya ce innamal mirathu bil istihlal, ana bawa wato jariri gado ne in an haife shi ya nuna alamar rayuwa. Amma salatu fa inna yusalla alai, amma sallah to shi wannan koda bai nuna alamar rayuwa ba za a yi masa sallah, li'annahu nasmatun kutiba alaihi ash-shaqa'u was-sa'ad, domin ai halitta ce wadda tun yana ciki kafin a halicce shi, ai wa yu'maru bi arba'i kalimatin, a ciki akwai shaqiyan aw sa'idan, to sai a masa addu'an ya zama wato ainihin ko a sa shi Allah ya sa cikin su'ada. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، فإنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.